Na yi playing role ɗin Tani, 'yan lelen gidan Alhaji Badamasi, 'yan lelen gidan Alhaji Badamasi.
Ayuba, a sai kai ne?
Eh baba, wallahi ga mun zo, wallahi tallahi mun shigo. Wallahi mun shigo. Allah ya albarka.
A sai kun zo.
Baba, ga mun zo wallahi tallahi. Ubangiji Allah ya tashi ka wadanka, Allah ya baka lafiya.
Hajiya, a sai ke ma kin zo.
Eh wallahi Alhaji. Na ji baka da lafiya ne, shine na yi karambani na ce bari in taho in duba ka.
Ai ba karambani ba ne. Soyayya ce. Wannan zillaziya ce da Haruna?
Eh, mu ne baba.
Lalle duk muna baba.
Sannun ku da zuwa. Allah ya muku albarka.
Amin amin baba.
Wannan ya nuna lalle ka ina da gata.
Baba, ne abin da nake jawo hankalinka, in kana rayuwa to akwai mutuwa, ko ba gaskiya ba? Ran da ka mutu ka ɗauki alkawari ba ka cika ba ka mutu, kana zuwa lahira kai da lawakiri wallahi sai dai da hali ta yi.
Tani, na yi alkawari ne da na kasa cikawa?
Baba, eh to, watakila wani alkawarin da ka yi bara na kuɗi shi yasa ina ga suke matuni.
Ni?
Yaran ƙumbu, tuna masa mana.
Alhaji, kai da bakinka ka ɗauki alkawari ga 'ya'yanka masu albarka, ka ce za ka ba mu naira miliyan 5 5 da gida da danƙararriyar mota.
Walfale yaya, ka kyauta.
Ni? Yaushe? Ayuba?
A'a, baba kayi, a gabana kayi, ka tuna.
Sai dai a baku miliyan 2 dai.
Alhaji, Ubangiji Allah ya saka da alheri, muna godiya da wannan abu da ka yi mana. Da fatan miliyan 3 da ka zabtare shi ma Allah zai baka ikon cikawa. Da ni ko ƙarya ne?
Haka ne kuwa, ƙwarai kuwa.
A'a to, Azima, ko ba haka ba ne?
Eh haka ne, amma ai sai ku yi haƙuri da wannan ko?
Haba Azima, haba Azima, ke ko in ba ke ƙoƙarin a ƙara mana ba, ai ba ki sawa a rage, ko ba gaskiya ba, tunda abin ga duk muna.
The first one ɗin na zo as kawai ban yi sinasinai da yawa a ciki ba. Na biyu kuma da aka zo yi sai sinasinai na suka ƙaru and then ƙarfi na ya ɗan ƙaru. But a wannan na uku role ɗina ya fi ƙarfi, sannan sinasinai na sun ɗan fi sauran yawa. Ina playing role inda nake ƙoƙarin in kuɓutar da mahaifinmu daga shiga tarkon sauran mutanen da suka shigo mana gida. In ma ba rashin hankali irin na Madaki ba, kasan yana tunani aljanu sun wanke min ido ba na gane komai. A tunanin shi ni ma na yadda su ɗin wai ba waɗanda nake tunanin ba, kawai suna tunani ni ma irin an rufe min ido ban ma san waye su ba.
Allah ta ni.
Wallahi ba.
Allah wadaran lalacecce. To in ban da rashin basiran Madaki, ko da yake da boka ne. Na taɓa ganin irinsu a Tawa da Togo. Haka suke yaudaran kansu. Tani.
Na'am baba.
Abin da nake so da ke, mu tafi haka. A yanda suke ganin cewa mu ba mu gane su ba, to ya kasance haka ɗin. Ba mu gane su ɗin ba. Ina wayata?
Azima, gashi mai kowa baba wayan shi.
Ga ta nan.
Eh, to me kamata. Nemo mun namban DPO. Su kuma kamar yadda na ce, sai sun raina kansu dukkansu, sai na yi maganinsu. Za su can cewa sun yi kuskure, sai na sa an kama su, an kule su, a musu duka.
Scene guda biyu ne suka burge ni. Na farko, ina son relation ɗin Tani da mijinta, yanda suke interacting, yanda suke soyayyarsu, da yanda shi Adnan ɗin yake ɗan tsoro da shakka kai ya ɓata wa ita Tanin rai. Sannan akwai scene da muke yi wanda Alhaji Badamasi ne da 'ya'yan shi, ya bani tausayi. Sannan inda ba shi da lafiya kuma baya samun kula daga matar da ya saka tun da dai ta har ta dawo cikin gidan, kuma baya samun kula daga 'ya'yan shi, duk da ga dukiya ga komai, ga shi kuma a kwance.
Kuɗin shi, dukiyar shi ba ta iya ba shi lafiya, sannan kuma ba ta iya ba shi 'ya'yan da za su kula da shi ba.
Tani?
Na baba.
Tani?
Na?
Ina Azima?
Ta ce yi maka ti ne baba.
Eh, ya kamata ta kama ti.
Anti? Ya yi magana ne?
Yeah.
Azima?
Baba! Baba! Baba sannu.
Yawa. Allah ya muku albarka.
Amin.
Oh, kama ti. Yau.
Zan riƙe.
Yau. Allah ya muku albarka.
Adnan ya fi bani dariya saboda character ɗin shi, character ne da kana kallon shi ma za ka yi dariya. Sannan yana da wani slogan da yake amfani da shi, sai ce "A bi duniya a hankali."
Ai na faɗa maka tun kamun ka tafi. Sai da na ce da kai, ai maka kuli-kuli da dambun nama sai a zuba zuma.
Allah, Abdul ba shi da kirki. Daga tafiya karatu ba zumunci. Ai ko zai dawo ya same ni a gidan nan.
To shi da yake maganar in ya dawo za ku zo ku zauna maganar tsare-tsaren bikinsa.
Biki? Ai sai dai yayi tsare-tsaren shi da kanshi. Ai na fita daga sabgar ku.
Haba my sweetheart, ai kina fita, kina fita mu kuma mun shiga uku.
Ku shiga dubu ma.
Haba anti, in an shiga dubu ai an shiga uku, one chance kenan.
Yakwa, ko ke fa Azima, faɗa mata gaskiya ta bi duniya a sannu, ki sake faɗa mata.
A'a. Wai antin ma ita ma ta dinga bin duniya a sannu? Ni kam yayo, wai ina ka samu wannan saran ne?
Eh to, lokacin da na samo lokacin da yawa, amma wannan kalma na samo ta ne a wajen babanmu Malam Aminu Kano. A 1979 lokacin Obasanjo ina ƙoƙarin miƙa mulki ga hannun farar hula. Jam'iyyu na siyasa biyar ne suka fito da 'yan takara. Kina ji ko?
Eh yaya, ina jin ka.
NPN Shehu Shagari, sannan UPN Obafemi Awolowo, GNPP Alhaji Waziri Ibrahim, kuma suna yi mata take da siyasa babu gaba. NPP Nnamdi Azikiwe, sai kuma PRP jam'iyyar ceton talakawa tamun kenan. To Malam Aminu Kano yana faɗa mana mu bi duniya a sannu a kowane lokaci.
AS. AS. Ba fa tarihi take so ka bada ba. Kawai inda ka samu sarin shikenan fa. Sin da ya fi bani dariya wanda yana ƙoƙari ya gaya mun, ya nuna mun rawan da zai taka ranar bikin ɗan uwan shi. Sannan kuma akwai yarinya a cikin gida amma bai ji kunya ba ya tashi ya taka. So wanda sin ya bani dariya sosai.
Kina ji ko? Idan Allah ya sa na dawo, za mu zauna mu fara tsare-tsare akan bikin yaron nan.
Maganar aure har ya zo ne? Kaffa mu je mu yi tsare-tsare mu ya dawo ya ce ba haka ba ne ba. Ka kwantar da hankalinka ya dawo mana.
Amma ina so fa ki gane wani abu. Yaron nan fa ba shi da kowa, ni ne uwarsa kuma ni ne ubansa. Shi isa nake so na yi wani abu wanda ban taɓa yi ba tun na matashi.
Ka ce za ka zubar mana da mutunci ne.
Kamar yaya?
A to, kai da girmanka da komai ka ce za ka kwaso? Kwaso me?
Rawa! Auke biki ma san rawar da zan yi ba kenan mai suna Katantanwa. Bari ki gani.
AS.
Kin ga daga nan?
AS, yi haƙuri. Ka san dai ba mu kaɗai ba ne ba ce. Ga yarinya.
Akwai wata rawa wacce lokacin muna hawa dokin kara ake yin ta. Za ki ga misali kamar daga nan. Idan ka zo kan kwanar unguwa kamar nan ga mai kalangu. Nan ma 'yan kalanguna ne. Yadda kika san zamiyar dokin kara haka ake yin ta.
AS.
Za ka yi gaba sai ka zame sai ka dawo. To in muka yi wannan rawar muka zame, ɗebo rawar mandula.
AS, bari mana.
Muka dawo. Sai kuma mu jera 'yan mata. Sai kuma mu yi musu mandula.
AS.
Ita mandula.
Ka dawo ka zo ka zauna. Haba, a haka kake cewa wai a bi duniya a hankali? No, definitely Hadiza Gabon za ta burge ni a matsayin ta ni saboda ni ce ina son kaina. So amma a cikin fim ɗin ina ga babu role da zaka kalla da ba za ka yi sha'awan shi ba, babu role da zaka kalla ba za ka yi dariya ba. Kowa yana da nashi matsayi. Ni a tunanina kowane actor a cikin gidan Badamasi ya yi deserving character ɗin shi. Duk wanda yake cikin gidan Badamasi ya burge ni. Sannan iyawansu ne yasa har suka iya maintaining character ɗinsu har yanzu.
Yanzu ma kenan ku ne za ku zaɓa min matan da zan aura? Shi ne kuka ɗauko jiki kuka shiga jirgin ƙasa domin ku zo ku ƙure ni.
Baba, wayannan hotunan da aka yi bai kamata ba. Sannan kuma da aka yi ma a ɓoye mana sai aka bari aka baza mana shi a social media. Ba abin da kake gani. Kana buɗewa zaka ga ana rubuta ga wata yarinya ta yi da uban wasu.
Ni ba ma wannan ba, anti. Wallahi friends ina da suka kira ni sun fi mutum 10, baba. Wai cewa suke ga wata yarinya ta yi wub da ubana.
To ke ma sai ki je ki wub da tsohonta. Kin ji? Ki je ki wub da tsohonta. Ku tashi ku fita mun daga gida kafin fara tsinuwa. Na ce ku tashi ku fita mun daga gida kafin fara tsinuwa.
Baba, tsinuwa kuma akan wannan magana?
Ku fita da je! Wallahi sai tsine ku. Ku fita, ku fita mun a gida.
Baba, anti Tani ce da Azima fa.
Duk wanda zai shiga tsakanina da Junaidiya ba so na yake ba.
Allah baka haƙuri.
Baba, anti Tani ce fa.
Fita, fita, fita. Azima. Fara tsine ku. Ku fita.
Baba, ka sha magani?
Na ce ki fita ko?
Ni a yanda na fahimci gidan Badamasi an buɗe labarin ne. Sannan kuma yawanci 'yan kallo sukan tambaya idan misali suka samu kuɗi me za su yi da kuɗi. Dama an ce ba za ka iya sanin halinka ba sai irin ka samu wata ɗaukaka ko wata ni'ima ta same ka, sai ka iya determining wani irin mutum ne kai. So this time around sun samu arzikin, sun samu dukiya, so za a ga menene za su yi da wannan dukiyar. Za su yi using ɗin shi ta hanya mai kyau ne, za su yi misusing ɗin shi ne ko menene, duk an nuna a wannan karon, an nuna a cikin gidan Badamasi.